Da dama daga cikinmu sun taɓa fuskantar wannan matsala, wasu kuma a halin yanzu ne suke fama da shi. Shin a cikin rayuwarka za ka iya tunawa akwai wani lokaci da ka je yin bayan gari, kai ta fama, kai ta fama, da ƙyar ka samu ka yi shi? A cikin wannan bidiyo zan yi magana ne akan constipation, ma'ana bayan gari mai matsanancin tauri ko kuma bayan gari da ke da wahalar yi. Daga cikin ababen da za mu koya a cikin wannan bidiyo sun haɗa da mene ne ke janyo shi, ababen da ke ƙara haɗarin kamuwa da shi, illolin da yakan iya janyowa idan ya ta'azzara. Sannan a ƙarshen bidiyon za ka ji hanyoyin da za ka bi domin kare kanka daga fuskantar wannan matsala. Ga waɗanda wannan ne haɗuwanmu ta farko da su, sunana Farmtech Abba. Ina yin videos ne game da magunguna da kuma hanyoyin da za ka bi domin inganta lafiyarka. Idan ya kasance kana ɗaya daga cikin mutanen da ke da ra'ayin hakan, yana da muhimmanci ka yi la'akarin yin subscribing. Constipation ɗaya ne daga cikin matsaloli da ke shafar lafiyar hanji. Idan kana fama da constipation, yanayi ne da za ka kasa yin bayan gari aƙalla sau uku a sati ɗaya. Ko kuma ya kasance a duk lokacin da ka je yin bayan garin sai ka sha matuƙar wahala kanan ka samu ya fito. Ko kuma ya kasance sai ka sha yunƙuri sosai sannan ka samu ya fito. Daga cikin alamomin da za ka iya gane cewar kana fama da constipation sun haɗa da: na ɗaya, idan ya kasance ba ka iya yin bayan gari aƙalla sau uku a cikin sati ɗaya. Na biyu, ko ya kasance idan ka je yin bayan garin sai ka sha matuƙar wahala ko ka sha fama da yunƙuri sosai kanan ka samu ya fito. Na uku, ko kuma ya kasance ka ji bayan garin na da tauri sosai ko kuma ka ji kamar ya ƙandare. Na huɗu, ko kuma sai ka je ka yi bayan garin ka miƙe, amma sai ka riƙa jin a jikinka kamar ba ka gama ba. Na biyar, ko kuma ya kasance bayan garin ya ƙi fita kwata-kwata har sai ka sanya yatsa sannan ka fiddo shi. Tambayar mu ta gaba ita ce, ya wannan yanayi ke faruwa? Bayan gari mai matsanancin tauri, ko in ce constipation, yana faruwa ne a lokacin da bayan gari ke wucewa a cikin hanjinka a hankali a hankali. Tafiyar bayan garin a cikin hanjinka a sannu a sannu na janyowa jikinka ya zuƙe adadin ruwa mafi yawa daga cikin bayan garin. Hakan kuma na janyowa bayan garin ya yi tauri ko kuma ya ƙandare yadda zai yi wahalar fitarwa. Tambayar mu ta gaba ita ce, waɗanne ababe ne ke janyo wannan matsala? Yanayin yadda kake tafiyar da rayuwarka na da matuƙar tasiri wajen janyo ma wannan matsala. Idan ya kasance ba ka shan wadataccen ruwa, ko kuma ba ka motsa jikinka yadda ya kamata, ko kuma ya kasance ba ka cin nau'ikan abinci da ke ɗauke da fiber a cikinsu kamar fruits ko vegetables, ko kuma ya kasance idan ka ji bayan gari ba ka tashi ka je ka yi sai lokacin da ka ga dama, dukkaninsu waɗannan na da matuƙar tasiri wajen janyo wannan matsala. Ko kuma ya kasance ba ka lafiya ne likitanka ya ɗora ka akan waɗansu magunguna da ka iya rage motsin hanjinka. Daga cikin magungunan da ke da wannan tasiri sun haɗa da nau'ikan magunguna da ke kashe zafin ciwo irin su codeine, ko kuma wasu daga cikin magunguna da ake amfani da su wajen maganin ciwon damuwa, farfaɗiya, ko kuma wasu daga cikin magunguna da ake yin amfani da su wajen maganin hawan jini, ko kuma wasu daga cikin magunguna da ake amfani da su wajen saisaita tasirin garkuwar jiki. Dukkanin waɗannan su ma suna taimakawa sosai wajen janyo ma wannan matsala. Wani sa'ilin kuma tasgaro ga jijiyoyin da ke taimaka ma ka iya yin bayan garin, ko coshewar uwar hanjinka dalilin ƙari ko rauni ka iya janyo ma wannan matsala. Wani sa'ilin kuma constipation ɗin na faruwa ne dalilin waɗansu larurori, misali kamar ciwon suga, Parkinson disease, irritable bowel syndrome, ko kuma a lokacin da mace ke goyon ciki. Idan ya kasance ka ɗauki tsawon lokaci ba tare da zuwa asibiti ba domin samun mafita daga wannan larura, constipation ɗin na iya janyo ma waɗansu matsaloli guda huɗu. Na ɗaya, zai iya janyowa fatar duburarka ta kumbura. Na biyu, zai iya janyowa fatar uwar hanjinka ko duburarka ta tsage ko kuma ta ɗan yage.
Na uku, ƙandararren bayan garin zai iya maƙalewa a uwar hanjinka ko kuma a babban hanjinka. Na huɗu, constipation ɗin na iya janyowa wani ɓangare na babban hanjinka ya zazzalo a duburarka. Ana kiran wannan a Hausance da fitar baya. Bayan sanin dukkan waɗannan, bai kamata a ce ka tayar da hankalinka ba, domin kuwa akwai ɗumbin hanyoyi da za ka bi domin kare kanka daga wannan matsala. Na ɗaya, yana da matuƙar muhimmanci ka yawaita cin nau'ikan abincin da ke ɗauke da fiber sosai a cikinsu, kamar irin su fruits ko vegetables. Na biyu, yana da muhimmanci sosai ka rage cin nau'ikan abincin da ba sa ɗauke da fiber a cikinsu, kamar irin su dairy products ko kuma processed foods. Na uku, yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske bayan ka ci abinci ka riƙa shan ruwa sosai akai-akai. Na huɗu, muhimmancin wannan baya kwatantuwa, a kowace rana yana da kyau ka riƙa zuwa kana motsa jikinka aƙalla na minti 30. Ina fatan ka koyi wani sabon abu daga wannan bidiyo. Domin ci gaba da kasancewa da Gidan Magani, yana da matuƙar muhimmanci ka yi subscribing. Sannan abu mafi muhimmanci a nan ma shine ka yi sharing ɗin wannan bidiyo gaba domin wani shi ma ya amfana. Bidiyon da muka yi a baya shine yadda ake shan fluoxetine, maganin ciwon damuwa. Idan ba ku kalli bidiyon ba, ku je ku kalle shi, yana nan, zan ajiye maka link ɗin a nan cikin description. PT Abba naku ke cewar mu wuni lafiya.